Kashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda har-haren rokokin da Iran ɗin ta zazzaga a birnin Tel Aviv da ke ƙasar ta Isra'ila ke ci gaba da kaɗa hantar Yahudawa da kuma tashilan hankalin ƙasar ta Amurka da kuma Faransa tare da Birtaniya. Musamman ma dai za dai ku ji a wani sabon gargaɗi da ƙasar ta Iran ta fito ƙarara ta yi wa ƙasar ta Amurka da kuma ƙasar Faransa tare da Birtaniya kan cewa idan suka sake suka ce za su taimaka wa Iran, idan suka sake suka ce za su taimaka wa Isra'ila, kai ba ma iya taimaka gurin kai farmaki ba, ko da kuwa suka taimaka musu gurin kakkaɓe makamai masu linzami da ƙasar ta Iran take jefawa, to fa Iran ta ce za ta karkaɗa kalarta zuwa sansanin sojojin wa'annan ƙasashe da suka sake suka ce za su taimaka wa ƙasar ta Isra'ila. A kuma zalika dai za ƙara jin irin yadda wasu 'yan majalisu a ƙasar ta Isra'ila fa suka fara fitowa suna kiran shugaban firaministan ƙasar Benjamin Netanyahu da ya gaggauta tsagaita wuta, kuma kazalika kada ya sake ya sake kai hari zuwa ƙasar ta Iran. Sannan kazalika dai za ƙara jin yadda Ayatollah Khamenei ya ƙara bayyana akan cewa wannan somin taɓi suka yi, idan ƙasar ta Isra'ila ta sake ta ƙara kai hari, to fa tabbas suna da makaman da za su iya shafe tarihin kaf na Isra'ila a doron ƙasa. Kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda shugaban ƙasar North Korea, wato Kim Jong, ya bayyana akan cewa a shirye yake domin tallafawa ƙasar ta Iran ta kowane fanni, wanda hakan ya gagarumin ƙara da hankalin ƙasar ta Amurka, domin Amurka ta fara barazana kan cewa za ta tarwatsa makaman nukiliyan ƙasar ta Iran. Maimakon ta ga Iran ɗin ta saduda, sai kuma ta ga Iran ɗin ta ƙara ɗaukar zafi. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, dan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, tare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahoton nan. Alhalin da ake ciki dai, an tabbatar da cewa ƙasar ta Iran ta zazzaga makamai masu linzami akalla sama da makamai guda 200 a birnin Tel Aviv da ke ƙasar ta Isra'ila, sannan kuma ta aike da jirage drone marasa matuƙa sama da jirage guda 200, wanda suka yi gagarumin tada hankalin ƙasar ta Isra'ila, inda dai suka tarwatsa wasu gurare manya-manya. Sannan kuma ƙasar ta Iran ta yi babban abin mamaki, domin a tarihin duniya kaf ƙasar ta Iran ita ce ƙasa ta farko da ta fara kakkaɓo jirgin F-36 na ƙasar ta Iran, wanda aka yi gagarumin tada hankulan ita karan kanta ƙasar ta Faransa, domin wannan jirgin a tarihin duniya ba taɓa ƙasa da take iya kakkaɓo shi ba, amma sai a ƙasar ta Iran ta kakkaɓo jiragen har guda uku, kuma duka mallakin ƙasar ta Isra'ila, wanda akan yi ƙara tsoratar da ƙasar ta Faransa da kuma Amurka akan cewa fa tabbas fa kalaman da ƙasar ta Iran take faɗa tabbas watakila fa da gaske ne, domin ta fara tabbatarwa. Yanzu a halin da ake ciki dai, Trump yana buƙatar shugaban ƙasar na Iran da kuma shugaban juyin juya hali, wato Ayatollah Khamenei, da su taimaka a gaggauta tsagaita wuta, a zo a zauna a teburin sulhu, domin yadda Trump ɗin ya bayyana kan cewa ci gaba da kai har-hare ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba, wanda alamu sun nuna cewa tabbas Trump fa ya riga da hantarsa ta kaɗa, domin a lokacin da ƙasar ta Isra'ila ke ci gaba da zazzagan wuta a Palestine da kuma Gaza, me yasa bai ce a tsakaita wuta ba? Amurka bata bayyana kan a tsakaita wuta ba, duk da wancan lokacin ba Trump ba ne akan mulki. Amma kuma yanzu sakamakon a iya kwanaki ɗaya kacal an ga barnan da ƙasar ta Iran ta yi wa Isra'ila ya ninka abubuwan da Iran ya ninka barnan da Isra'ilan ta yi a can birnin na Tehran da ke can ƙasar ta Iran, wanda hakan ya sa gagarumin hankulan Yahudawan duniya yake ci gaba da ƙara tashi, musamman ma dai akan irin yadda ake ci gaba da ƙara ragargaza da kuma tarwatsa wasu gurare. Domin a halin da ake ciki dai, ministan tsaron ƙasar Isra'ila ya roki ƙasar Iran da ta tsagaita wuta, akan cewa Iran ta tsagaita wuta, idan ba haka ba ƙasar Isra'ila za ta iya ƙonewa baki ɗaya matuƙar idan Iran ta ci gaba da zazzagan makamai masu linzami, wanda kuma ministan tsaron ƙasar Isra'ila yake tsoro kada ƙasar ta Iran ta ce za ta fara amfani da makaman nukiliya na ƙare dangi, domin duniya ta tabbatar da cewa tabbas ƙasar ta Iran tana fada wannan shegen makami na ƙare dangi, wato makamin nukiliya. Ministan tsaron Isra'ila, wadda ake kira da suna Katz, ya ce Tehran za ta ƙone idan Iran ta ci gaba da ƙaddamar da makaman linzami. Kalamansa na zuwa ne yayin da ake aikin duba irin barnan da ƙasar ta Iran ta zazzaga musu, wanda abin da yake ci gaba da ƙara tsoratar da ƙasar ta Amurka, domin Donald Trump ya ɗauka idan ya yi gargaɗi tabbas ƙasar ta Iran za ta iya ɗanɗana kudarta, amma kuma sai ga yana gargaɗi, ita ma karan kanta ƙasar ta Iran tana ci gaba da gargaɗi kuma da tinkaho, inda Amurka ta fara tunanin cewa tabbas fa matuƙar wannan rigima idan ba ƙoƙarin ganin an tsagaita wuta ba, to fa tabbas abin zai iya fadda yaƙin duniya na uku, wanda kuma Amurka tana tsoron kada hakan ya je ya dawo har duniya ta gane cewa ba ta da ƙarfin iko.
Domin a halin da ake ciki dai, a wani sabon gargaɗi da ƙasar ta Iran ta sake fitarwa, irin yadda Iran ta gargaɗi Amurka da Birtaniya da kuma ƙasar Faransa kan taimakawa Isra'ila. Iran ta gargaɗi Amurka da Birtaniya da Faransa cewa za a kai hari kan sansanin soji da jiragen ruwansu da ke yankin idan suka taimaka wajen tare hararen da Tehran ke kai wa Isra'ila, kamar yadda kafar yaɗa labaran Iran ta sanar a cikin wannan Asabar ɗin, wato a yau kenan. RFI ta rawaito cewa gargaɗin Iran na zuwa ne bayan da rahotanni suka tabbatar da cewa mafi akasarin makaman da ta harba cikin Isra'ila an tare su da taimakon ƙawayen Isra'ila, face wasu tsiraru da suka yi barna a Tel Aviv, kamar yadda gidan rediyon Faransa ta bayyana. Amma kuma rahotanni sun tabbatar da cewa makaman da Tehran, wato makaman da Iran ta fara aika Isra'ila da farko, ƙasar ta Isra'ila sun samu nasarar kakkaɓo wasu, daga ƙarshe kuma su ƙara aika musu wasu makamai masu linzami guda 200 da kuma jirage marasa matuƙa 200, wanda nan ne dai suka tarwatsa wasu manya-manyan sansanin soji na ƙasar ta Isra'ila tare kuma da kashe wasu manya-manyan sojoji, sai dai kuma da fararen hula. Ƙasashen biyu dai sun ci gaba da kai wa juna hari yayin da kowane ɓangare ya kunna garkuwar kare sararin samaniyarsa. Tashar talabijin ta ƙasar Iran ta kuma bayar da rahoton cewa mutane kusan 60, ciki har da yara 20, suka mutu a wani harin da Isra'ila ta kai kan rukunin gidaje a Tehran, babban birnin ƙasar Iran, yayin da mutane biyu suka mutu a harin da Isra'ila ta kai kan wani wurin ajiye makami mai linzami da ke Asadabad a yammacin Iran. Kamfanin dillancin labaran Fars na ƙasar Iran ya bayar da rahoton cewa Iran za ta ci gaba da kai harare kan Isra'ila, inda za a faɗaɗa wuraren da za su haɗa da sansanonin Amurka a yankin cikin kwanaki masu zuwa. Majiyoyin manyan jami'an gwamnatin Iran na cewa arangama ba za ta ƙare da takaitaccen ayyukan da aka yi a daren Juma'a ba, za su ci gaba da kai harare sai Isra'ila ta yi nadamar abin da ta aikata. Wato dai abin da ya ƙara tada hankalin ƙasar ta Isra'ila da kuma Amurka shine yadda Iran ɗin ta bayyana kan cewa tunda ta riga ta ɗaga tutocin ƙasar ta, tunda ta riga ta ɗaga jan tuta, tutan da ya kwashi akalla sama da shekaru 36 yana aje, amma Isra'ila ita da kanta ta tsokano faɗa, domin a baya ma tana yawan tsokano ƙasar ta Iran faɗa da kuma duk irin bararrakan wuta da ruwan bamamai da take zazzagawa ƙasar ta Palestine da kuma Gaza. Duniya tana kallo ta yi shiru. To don haka yanzu Iran lokacinta yayi, sannan Isra'ila yanzu ne za ta ɗanɗana kuɗarta, yayin da Iran ta bayyana akan cewa za su tabbatar ƙasar ta Isra'ila akan cewa tun daɗin ma kawai an zuba musu ido ne ana kallon su, ana jira su tsallake wani iyaka. To fa yanzu sun tsallake iyakar. Iran ta bayyana kan cewa ba za ta taɓa ja da baya ba har sai ƙasar ta Isra'ila ta yi nadama tare kuma ɗanɗana kuɗarta. Amma sai dai kuma gefe guda can an ji wato Benjamin Netanyahu, Firayim Ministan ƙasar Isra'ila, ya fara wasu martani akan cewa su ma a shirye suke domin mayar da martani zuwa ƙasar ta Tehran, wanda al'amarin fa yana nema ne ci gaba da ƙara girmama. Sai dai kuma jim kaɗan kuma ministan tsaron ƙasar ta Pakistan shi ma dai ya fito ya bayyana kan cewa a shirye suke domin su tallafa wa ƙasar ta Iran. Iran dai ta ci gaba da kai hare-haren ramuwar gayya kan Isra'ila da safiyar wannan Asabar, wanda ta kashe akalla mutane da dama tare da raunata wasu da dama bayan wasu munanan harare da Isra'ila ta kai ga kan cibiyar shirin nukiliyar ta da dakarunta. Har na Isra'ila da aka yi amfani da jiragen yaƙi da kuma jirage marasa matuƙa da dama aka ɓoye su a cikin ƙasar sun kashe mutane 78, sannan fiye da mutum 320 ne suka jikkata, wanda kuma ƙasar ta Iran ta bayyana kan cewa kwata-kwata babu gudu babu ja da baya, ba za ta taɓa zuba ido ta ɗaga wa ƙasar ta Isra'ila ƙafa ba har sai Isra'ila ta tabbatar da cewa sai ta ɗanɗana kuɗarta akan wannan abubuwa da ta aiwatar, sai ta tabbatar da cewa sai ta yi dana sanin dama ba ta taɓa kai hari ƙasar ta Iran ba, domin Iran ta bayyana kan cewa jini dole sai da jini ake iya mai da shi, ba za su taɓa zuba ido su ga ran sama da mutane 78 da su tafi a banza ba, da jami'ai da kuma fararen hula waɗanda babu ruwansu. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai, shugaban juyin juya hali na ƙasar ta Iran, wato Ayatollah Ali Khamenei, an ƙara jin sa ya ƙara yin wani furuci akan cewa za su goge ƙasar Isra'ila kwata-kwata daga taswirar duniya ma baki ɗaya. Gwamnatin Iran ta ce za ta goge ƙasar Isra'ila daga taswirar duniya. Sun bayyana hakan ne bayan da suka bayyana ƙasar Isra'ila a matsayin wacce ta buga gangar yaƙi tsakanin ƙasashe biyu. Iran ta ce martaninmu zai kasance mai tsauri da rashin iya jurewa ga Isra'ila a wannan karan, sai mun tabbatar mata da cewa ƙasarmu ba sa'ar ta bace, kuma mun tabbatar mata da cewa ita ce ta tsokalo faɗan, sannan kuma ita da kanta za ta nema kawo ƙarshen wannan faɗan. Domin a halin da ake ciki dai, a iya yanzu hakan ma, ko a iya yanzu haka aka yi sulhu, To fa tabbas Iran ta tabbatar da duniya cewa abubuwan da take faɗa ba fa cika baki ba ne, akwai su a ƙasa. Sai dai kuma an ƙara jin Firayim Ministan ƙasar Benjamin Netanyahu ya ce burin ƙasarsa shine ta daƙile barazana biyu daga gwamnatin Iran, barazanar makaman nukiliya da ta manyan makamai masu linzami, kuma ita Isra'ila ta cimma burinta, kamar yadda aka ji Firayim Ministan ƙasar wato Benjamin, inda aka ji Benjamin Netanyahu ya ƙara fitowa yana wannan kalamai, inda al'umma da dama su ganin cewa cika baki ne, domin ya dai rasa yadda zai yi ne shi yasa ya fito yana wannan maganganu. Yanzu dai an zuba ido a ga shin wannan rigima za ta tsaya ne ko kuma a'a za ta ci gaba, domin fa Iran ta tabbatar da duniya cewa a shirye take, musamman ma gurin da ta karɓo jirgin Isra'ila wato F-35. Jirgi ne wanda a tarihin duniya ba taɓa ƙasar da ta iya kakkaɓo wannan jirage ba, amma sai kuma ga cikin hukuncin Ubangiji ƙasar ta Iran ta samu nasarar kakkaɓo wa'innan jiragen har guda biyu, wanda ya gagarumin ƙara daƙular da hankalin ƙasar ta Amurka, inda Amurka take tunanin cewa ya zama mata dole ta san wani irin shiri ya kamata ta yi matuƙar idan Iran ɗin bata tsakaita wuta ba.